Yaƙi a soyayya. Yaƙi a soyayya. Yaƙi a soyayya. Yaƙi a soyayya. Ana je komai a shirya in an yi saɓani. Yawan faɗa kan so shi ne ake kira rauni. Harshe haƙori ma idan sun ka samu ruɗani. Suna shiri sa'in da ba wanda zai fahimce su. Yaƙi a soyayya ake kira samun kulawa. Yaƙi a soyayya ake kira kishin masoyi.
Inda rai na sani akwai rabo yana zuwa.
Afra, kin ga fa shi yake kira na.
Sani ne akwai rabo yana
Dama ina faɗa miki zai kira ki.
Bari in ɗaga.
A'a.
Inda rai akwai Duka mai nema zai
Kada ki ɗaga.
To amma me yasa kika ce karin ɗauka?
Wanda ya yi
Akwai abin da ya kamata ki sani, amma ba yanzu ba.
A'a. Mutumina. Haka sai katsin waya take ta yi wallahi. Haka ma faɗan nan muka yi da ita za mu zo ƙofar gidansu. Me ta ce mu? Ta ce mu zo. Sai bayan mun je kawai ta ce wai ta fita. Me yasa take mu haka ne?
Kar ka manta da maganar Malam Bahaushe da ya ce kowa ya sai rariya tabbas za ta zubar da ruwa.
Sai dai kawai dai ba za ki faɗa min ba. Amma kin san ai idan kika faɗa min zan gane ko?
Kin ga miji.
Ana je komai a shirya in an yi saɓani. Yawan faɗa kan so shi ne ake kira rauni. Harshe haƙori.
Na baka shawara ka rabu da ita, domin wallahi matuƙar tana tare da ƙawan ta Afra.
Da ba wanda zai fahimce.
Ko me kake a banza kake yin shi.
Dan Allah Najib, kar ka sake bani irin wannan shawara. Raba ni da Rahama, tamkar raba ni da rayuwata ne.
To shikenan, ka yi haƙuri akan abin da na ce.
Ba komai, amma kana ganin na ƙara kiranta kuwa?
A'a, kawai ka tashi mu je. Amma za mu same ta a gida ko?
Eh, duk da bata faɗa min ba, amma na san tana gida. Tashi mu je.
Okay.
A soyayya.
Kin san dalilin da yasa na ce miki kada ki ɗauka?
A'a.
Saboda na kankaro miki mutunci a wajensa. Su fa yanzu maza ba a yi musu haka. Ba a zuga musu jiki ga baki ɗaya, idan ba haka ba ke ce a wahale.
To amma me yake nufi da hakan?
Ina nufin duk sanda ya kira ki, ki dinga ja masa aji. Ba wai da ya kira ki ki dinga ɗauka ba. Idan ba haka ba?
Yaƙi a soyayya. Ana je komai a shirya in an yi saɓani. Yawan faɗa kan so shi ne ake kira rauni. Harshe haƙori ma idan sun ka samu ruɗani. Suna shiri sa'in da ba wanda zai fahimce su. Yaƙi a soyayya ake kira samun kulawa. Yaƙi a soyayya ake kira kishin masoyi. Yaƙi a
Ke yanzu abin da kika min kin kyauta? Dama an ce ɗan adam tare yake bai cika goma ba. Kullum ba ni da lissafi sai tunaninki. Cikin bacci na kullum sai ne mafarkinki. Kawai ina cikin tafiya sai ne tunaninki. Amma yanzu da abin da ki saka min kenan. Amma kin san wani abu? Insha Allah zan koya zuciyata haƙuri. Saboda samu da rashi duk na Allah ne.
A'a, dan Allah Ridwan ka yi haƙuri. Zan iya jure komai amma ban da rabuwa da kai. Domin zuciyata ba za ta daura iya rabuwa da kai ba. Wallahi duk abin da na yi sharrin ƙawa ne.
Yaƙi a soyayya.
Afra ce ta bani shawara ta ce in dinga maka wulaƙanci, idan bana maka wulaƙanci ba za ka dinga kula da ni ba.
Ke yanzu baki da kunya ba? Cewa baki kai kina so na saboda na nuna miki ba na son ki. Shine duk hakan bai miki ba sai kin zo kin raba ni da wacce nake so?
To ke yanzu me riba kin raba mu?
Ana je komai a shirya.
Afuran ce ta ce tana son ka?
Ƙwarai ma kuwa.
Ƙwarai kuwa, domin ni shaida ne akan ido na hakan ya faru.
Harshe haƙori idan sun ka samu ruɗani.
Ko za ki ƙaryata ne?
Don Allah don Annabi ku yi haƙuri.
Shiri sa'in da ba wanda
Wallahi sharrin shaiɗan ne da kuma zuciya. Na ga irin kulawa da kake bata ne. Shi yasa na kamu da soyayyarka.
Ake kira kishin masoyi.
Shi yasa har na zo na faɗa maka. Da na ga cewa ba za ka amince ba, shi yasa nake bata mugayen shawara. Don Allah ku yi haƙuri.
Ya isa dan Allah Rahama. Dan Allah kawai ki tafi ki ba mu guri. Ki tafi kawai dan Allah.
Ki yi haƙuri. Na san babu abin da zan ce miki. Wallahi kunyarki nake ji kuma na yi nadama abin da na aikata. Sannan na ƙara gaskata cewa soyayya haɗin Allah ne. Idan Allah ya haɗa babu wanda ya isa ya raba. Don Allah ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri don Allah.
Dan Allah ki tafi ki ba mu guri Afra. Ni ba na son ganin ki, ki tafi.
Yaƙi a soyayya. Yaƙi a soyayya. Yaƙi a soyayya. Yaƙi a soyayya. Ana je komai a shirya in an yi saɓani.
Wani kallon da kake wata ma ne.
Kan so shi ne ake kira
Ok, in je. Ok, amfani na ya ƙare kenan.
Haƙuri ma idan sun ka samu ruɗani suna shiri sa'in da ba wanda zai fahimce su. Yaƙi a soyayya ake kira samun kulawa.
Don Allah don Annabi ku yi haƙuri. Wallahi shi.
Je. Mu je still roll. Muje muje. Yi shiru mana, sound ɗinka yana shiga bacci. Action!
Kin ga Rahama, dan Allah ki yi haƙuri kawai ki tafi.
Ai ban gama ba.
Shekiya.
Ana action, action ne.
Ai ke yake daka.
Shi sa na ba ke bata mugayen shawari ko?
Yasa na zo shi ya na ga irin kula da kake bata ne shine na kamu da soyayya ka, na zo na same ka na faɗa ma, da na ga baka amince ba shi yasa nake bata muguwar shawara a kanka. Na san ba abin da zan ce miki domin wallahi kunyar ki nake ji, kuma na yi nadamar abin da na aikata. Sannan na ƙara gazgata soyayya haɗin Allah ce. Idan Allah ya haɗa babu wanda ya isa ya raba.
Tab.
Na bar ku lafiya.
Raba mata, ita wancan fa gaba ɗaya raba mata.
Ba abin da zan ce miki domin wallahi kunyar ki nake ji, kuma na yi nadamar abin da na aikata.
Pick up. Action!
Wallahi kunyar ki nake ji. Kuma na yi.
Kin sauka.
Na san ba abin da zan ce miki, ba abin da zan iya ce miki saboda kunyar ki nake ji. Kuma na yi nadamar abin da na aikata. Mu je pick up.
Na bar ku lafiya.
Da Allah ku yi haƙuri, kake ce kun bar lafiyan nan. Ku yi haƙuri.
Sai an jima.
Dalla ya isa wanci ki tafi kawai ki ba mu wuri waye, kin gane? Sai ta tafi tana kuka. Pick up. Action!
Sannan na ƙara gaskata cewa soyayya haɗin Allah ne.